Airport har zuwa wani hotel da ya zauna, ya ce a waje ga mutane suna sallah. Ya ce sai ga ana sahu a waje. Ya ce ba ku da kuɗin gina masallaci ne? Ko ina musalla, ko ku masallatan ku ba su isa ba? Ashe yawanci masallatan ƙanana ne, wasu kuma ma a bakin titi ake yi. An yi manyan shaguna amma ba masallaci, da manya-manyan gidaje amma ba masallaci. Ba haka ba ne ba? Masallatan juma'an mu galiban ba sa iya ɗaukan mu, wanda ka'idan masallacin juma'a ya kamata a yi tamfatsetse ƙato iya ganinka, kowa in ya zo cikin ni'ima ya sallah a ciki, amma galiban masallatan mu a waje ake sallah. Wannan fa yana nuna mana talaucin zuciya ne da muke da shi wallahi. Filin nawa yake yi? A sai gidajen gurin mana gaba ɗaya a rushe a yi masallaci iya ganinka, hawa uku, huɗu, biyar. To amma babu, har ma abin ya zama mana jini da tsoka, ba mu damu ba ma. Ya ce malam, yaya aka yi na ga ana sallah a waje? Sai na ce ana da yawa ne, mutane ne da yawa. Ya ce a, ya ce ya lura masallatan ƙanana ne. Ya ce to waɗannan motocin da mutanen ku suke hawa su ba sa taimakon addini? Na ce to gashi nan dai suna hawa motoci kam. To wallahi malam, dama mun kira shi ne cewa ya zo mu ɗan zazzagaya da shi haka, ya je ga 'yan ƙauyukan mu su ba da taimako a gina masallatai, a gina makarantu. Sai ce to ni yanzu nan ni motocin da na gama masu kuɗin ku suna hawa, to ni ban da ma irin wannan motar. To ya za a zo a ce in zo Kano, gari irin Kano masu wadata irin wannan, a ce in ba da kuɗi na a yi wani gini? Ya ce ba zan yi ba. Wallahi haka muka gama gaisa da balaraban nan a wani hotel, ba irin wa'azin da na ce ka yi haƙuri, nan birni ne, ka zo mu kai ka ƙauye ka je ka ga talauci. Ya ce a ba inda za shi. Ya ce to ai in dai birni suna da wadata, to kenan suna taimakon na ƙauye ai. Wallahi malam ƙi yayi haka, ya tattara kayan sai koma, ya ce gwanda ya tafi Nijar, ya je Kamaru, ya je Nijar, can ne yake ganin talauci a bakin titi. Ya ce ga gidaje ina gani rab tabar. Ya ce hotel ɗin nan da ya leƙa ya ga gaba ɗaya zabga zabga motoci ne, jib jib, baƙaƙe da farare da waye. Ya ce waɗannan zan zo in kawo taimako waɗannan wala jiwa ya ce. To kaga mu masu kuɗin nan namu suna cuta, hana a taimaka mana. To haka zaka ga mu malam a ido cikin wadata, amma wallahi harkokin addinin mu a wulakance. Malam, duk wani masallaci da ka sani a nan Kano, idan watan Ramadana ta yi, kar ka tona mutum nawa yake sallan magariba a wurin. Ƙosai, ƙosai ba za mu iya toya mu ba mutane mu wadatar da su ba ƙosai. Yanzu irin wannan masallaci yana buƙatar sharhi da bayani. Ɗalibai ne bayan Allah suke karatu. Akwai wurin da za ka samu lada irin wannan? To amma ya lait, babu. Wallahi malam, wani yake ce mun malam, in ka ga abincin da ake dafawa a Ramadana a gidan Alhaji wani, za ka yi mamaki, zubar da shi ake. Soyayyen naman kaza, soyayyen naman talotalo, soyayyen naman akuya, soyayyen naman raƙumi, so kai wancan ɗawisu, zoɓo rodo, kunun zaƙi, farau-farau, kaza-kaza, kala-kala, shinkafa soyayya, fried rice, farar shinkafa, jollof rice wanda aka yi da miya kala-kala, ganye kala-kala kala-kala kala. Amma wallahi malam, ka san me? Daga shi sai 'ya'yansa, in an ci sa'a direbansa, in an gama ce zo ya ɗiɗɗiba. Haka za a tattara abincin nan gaba ɗaya a je a zubar da shi. Galiban abincin da muke da Ramadana muna ci a gidajenmu ba ma iya cinye shi, amma ga mutane suna kokawa akan kosai. Wallahi tallahi a Najeriya ana kokawa a manya-manyan masallatanmu a birnin Kano, a birnin Abuja, a birnin Kaduna, a ina ne, akan kosai. Fiwa wata za ka zo kana bi sahu-sahu, za ga wani baka zo fa yana sahu na biyar ne, yana miƙo min nawa, yana maka fito fiwa wata ya lait. To muna so mu gyara wannan tunanin, kuma wannan bai zai yi ba sai na kawo, kai ka kawo, wannan ya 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 kawo. Idan masu kuɗin mu za su rinka bayarwa, kar ku ba da kuɗin ma, ku kawo kayan abincin. Kai, kar ku ba da kayan abincin, ku daho, ku ɗauki masu yin abinci su soya muku. Ka sai buhunan wake guda 20 ko guda 10, ka ɗauki mace biyu uku, za ka ba ta 10,000 10,000 ko 20 20 ko 30 30. Ka sai jarkoki na man gyaɗa, ka sai musu gishiri da magi, ka ce ga kan gona nan, ku yi ta soya ƙosai kullum tun daga azahar kuna gyara ƙosan nan, ana soyawa, ana kaiwa masallaci kaza, ana kaiwa masallaci kaza. Za ka ragu ne?
Ba za ka ragu. Amma ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaiɗan sai yake koya mana talauci, yana tsoratar da mu talauci, yana ce maka idan ka kashe zaka talauce, amma ka manta kullum ka fita sai Allah ya baka, kullum ka nema Allah ya baka, kana samu a kwangila, kana samu a kasuwanci, kana samu a business, amma baka iya bayarwa. 'Yan kasuwanmu kuma shiri suke yi tun yanzu. Ina so in gaya muku, an fara ɓoye siga. Kaga dai yanzu Ramadan saura wata kaza ko, masu mugun nufi suna ɓoye shiga. Bana ina gaya ma sai abin da Allah ya nawa zaka sai siga a wata Ramadana. Bana ina gaya maka dan uwa, Allah kaɗai ya san nawa zaka sai buhun shinkafa a Ramadana, Allah kaɗai ya sani. A lokacin da a duniya ƙasashen da suka ci gaba, masu kuɗi da manya-manyan 'yan kasuwa a kasuwanninsu suna yin 50% discount. Duk shagon da ka je zaka ga an sa Ramadan Kareem, an sa 50%. Wallahi wani ya gaya mun, ya ce a London, Ingila yake, akwai shaguna na Turawa da idan Ramadan ta shiga wallahi sai sa 50% discount, saboda yawan yawan customers ɗinsu musulmi ne. Amma mu ku alhajin birni, ɗan uwanka musulmi, Bahaushe, Bafulatani, burinsa Ramadan ta zo cewa ai za mu ci Ramadan, komi sai ya yi tsada. Wallahi wannan al'ummar fa ita ce take cewa wai tana son Annabi. To ya za a mu ci gaba? Mu tsananta wa kanmu a gida, mu tsananta a masallatanmu, mu tsananta a kasuwarmu. Muna ta neman kuɗin kuma kuɗin sun ƙi samuwa, kuma in sun samu kuɗin ba albarka. Kana cikin tara kuɗin amma kana cikin tashi hankali da baƙin ciki da damuwa. Ba wanda yake da riba a cikin masu kuɗi irin mai taimakon al'umma. Ku taimaka wa mutane, Allah zai taimake ku. Duk wanda ya ciyar, Allah zai ciyar masa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wannan sako ne muke isarwa. Maraba da Ramadan, duk da Ramadan din da sauranta, amma shi aka ce wai mai zurfin ido, mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Kai ma fa da kake ji na, ina yin magana da kai ne. Kai ƙoƙari kai tanadin me zaka iya yi na samun lada, ko da dabino ne na naira 20 20 ko na naira 100 100, ka rinka siya kullum kana zuwa da masallaci dan ai zumunci, ka ciyar da mabukata. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.